'Yan jam'iyyar PDP irin su Honorable Abdullahi Adam Prambe da ke zama kwamishinan harkokin raya karkara a jihar Adamawa ya ko danganta zaɓen ne ga 'yar manuniya ga makomar APC a shekarar 2023.
To, zaɓen Edo tun daren farko muka mun ce dama a mana adalci. In dai za a jefa kuri'a, kuri'a zallan kuri'a, jami'an tsaro ba za su yi ainihin kama karya ba, hukumar zaɓe za ta tsaya ta yi abin da ya dace. To wallahi mun sani insha Allah za a yi nasara. Domin gode Allah, zaɓen Edo an yi shi an kammala lafiya, an ce jam'iyyar PDP ta yi nasara a wannan zaɓe. To wannan kaɗai ya ishe mu Allah san barka, kuma muna da kyakkyawan zato wa ƙasar nan cewa insha Allahu zaɓuɓɓuka za su ƙara kyau. Idan mun ce zaɓuɓɓuka za su ƙara kyau, ba wai dole sai jam'iyyar mu ta ci ba. Mu dai burinmu a bar talaka ya zaɓi abin da yake so.
A shekarar 2023 ba za ku razana ba?
To ai a 2019 ma ba mu razana ba. Mun san abubuwan da suka wakana a wannan lokacin. Kuma yanzu muna ƙara ɗaukan matakai. Ka duba shirin zaɓe da muka yi na Edo fa, mun yi abin da ake ce da shi situation room daga Abuja. Situation room nan ya ba mu dama duk abin da ke tafiya a akwatunan zaɓe na 100.
Kamar Prambe, shi ma sakataren tsare-tsare na jam'iyyar PDP Honorable Hamza Madagali ya ce abin da ya faru a jihar Edo shine ko zai wakana a shekarar 2023.
Farin ciki domin nasararmu na jiyan nan na cin nasarar gwamnan jihar Edo da muka samu nasarar nan ya nuna mana alaman karɓar Najeriya 2023 dole ne in fara.
Alaman karɓar Najeriya kamar ta ina, ganin kan cewa ba wai kada mage ba fayan kanta ai ba je ko ina ba.
Abun da yake faruwa ba, kullum ai a siyasa, kullum kai ɗan siyasa ka tabbatar da cewa kana ƙaruwa ba koma baya kake ba. Yau in ka lura da jihohin da PDP take da ita ya ƙaru a Najeriya, sai ƙaruwa take. Kuma bisa ga haka ne yake nuna mana alaman cewa da yardan Allah 2023 za mu karɓi ƙasar nan mu jam'iyyar PDP.
Haba, ku kuna ganin ita jam'iyyar APC za ta yi shiru ta zuba muku ido kenan, sannan kuma ita kanta ma ba ta da hukuncin wannan sakamakon wannan zaɓe ba, ta ce za ta ɗaukaka ƙara?
To, zaɓe ka an yi ta a fili ai kowa yana gani, ba wani matsala na security. In ka lura da ɗan takara na APC da aka tambaye shi ya ce komai ya tafi daidai yanda ya kamata, haka mataimakinsa. To kaga yanzu in daga baya an taso an ce an yi ƙorafi, kaga sai dai ya zama halinmu irin na 'yan siyasa na cewa kar a ce mun kwanta haka kurum mun yadda da abin da ya faru.
To sai dai ko a martaninsu dangane da murnar da 'yan jam'iyyar PDP ke yi, 'ya'yan jam'iyyar APC sun ce su fa ba su karaya ba, inda sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC a jihar Adamawa Ahmad Lawal ya mai da martani da cewa.
A Ibrahim Abdulaziz, duk mutumin da ya san siyasa bai kamata ma a ce tun yanzu yana murna saboda jam'iyyar shi ta ci zaɓe ba. In baka manta ba, wannan nuna maka cewa na adalci irin na shugaba ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kuma shugaba ne wanda jam'iyyar APC ta fitar da shi takara na ci zaɓe. Kuma saboda adalci irin na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da adalci na APC, kaga cewa duk lokacin da aka yi zaɓe, duk jam'iyyar da ta ci zaɓe ana barinta a bata wannan sakamako da ta samu. Kuma kowa ya sani duk inda kaga APC ta faɗi zaɓe ba wani abu ba ne ja ba saboda illa faɗa na cikin gida. Kowa ya sani faɗa da ya faru tsakanin shi shugaban jam'iyya na ƙasa da kuma gwamnan da ya ci zaɓe yanzu, wanda a lokacin suna jam'iyya ɗaya, wanda shi kai ga shi wannan gwamnan ya ƙaura ya koma jam'iyyar PDP.
Koma da menene, yanzu ko lokaci ne ke iya tabbatar da irin dambawar da za a tafka nan gaba.